An bayyana cewa shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid, Florentino Perez, yana matuƙar mafarkin haɗa ɗan wasa Erling Haaland da Kylian Mbappe a ƙungiyarsa. An bayyana cewa idan har shugaban na Real Madrid zai iya amincewa ya rasa ɗan wasa Vinicius Jr, shugaban zai yunƙurin siyan ɗan wasan gaban na Manchester City a lokacin bazara mai zuwa, kamar yadda jaridar Cadena Ser ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta sanar da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta RB Leipzig cewa ta shirya tsaf domin neman siyan ɗan wasa Benjamin Sesko. Haka zalika, an bayyana ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Newcastle United ita ma a shirye take ta aikata yin neman siyan ɗan wasan gaban, kuma ƙungiyar ta Newcastle za ta miƙa adadin kuɗin da RB Leipzig take buƙata akan siyar da ɗan wasa Sesko. Yanzu dai yanke shawara ya rage ga ɗan wasa Sesko, wanda zai la'akari da makomar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United da Newcastle United domin zaɓar ƙungiyar da zai fi so ya koma. A wani furci da ya yi, shugaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, Joan Laporta, ya bayyana cewa Lionel Messi ya yi komai a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona, kuma a gare shi Messi shine ɗan wasa mafi amfani a duniyar ƙwallon ƙafa. Shugaba Laporta ya ƙara da cewa amma yanzu 'yan wasa masu hazaƙa a wannan zamanin 'yan wasa ne kamar Lamine Yamal da Pedri ko kuma Raphinha, su ne 'yan wasan ƙwallon ƙafa mafi hazaƙa a duniyar ƙwallon ƙafa a yanzu, in ji Laporta. A nan kuma an tabbatar da cewa ɗan wasa Marquinhos zai ci gaba da zama a ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG. Bayan yin la'akari da kyau, kyaftin ɗin na PSG ya yanke shawarar son ci gaba da zama a ƙungiyar na ƙarin wata kakar wasan. Marquinhos yana shirin kamo tarihin Jean-Marc Floget na buga kakar wasanni 13 a ƙungiyar ta PSG, in ji jaridar El Eco. A wani furci da ya yi, ɗan wasa Vinicius Junior ya bayyana cewa na riga na samu nasarori da yawa a ƙwallon ƙafa. Burina ya yi nisa, in ji Vinicius. Ya ƙara da cewa na so na lashe kofuna da yawa a kulab ɗina, yanzu ina son na lashe kofuna masu mahimmanci da ƙasar Brazil, kuma na ci gaba da zaburar da al'umma masu neman yin imani da kansu, in ji Vinicius. Na samu lokuta masu mahimmanci a cikin aikina na ƙwallon ƙafa. Ya ƙara da cewa na fara wasan ƙwallon ƙafa tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Flamengo, sannan na canza wuri zuwa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid tare da yin abubuwa masu matuƙar mahimmanci wanda ba za a iya mantawa da su ba a cikin gasa mafi daraja, ma'ana gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai. Vinicius ya ƙara da cewa na zira ƙwallaye a dukkan wasannin ƙarshe guda biyu na gasar cin kofin zakaran nahiyar Turai.